Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Majalisar Najeriya ta amincewa Buhari cin bashin Naira biliyan 850. Majalisar Dattawan Najeriya ta amincewa Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓo rancen kuɗi Naira biliyan 850. Majalisar ta amince da buƙatar ne a zaman da ta yi ranar Talata bayan ta dawo daga hutun cutar corona. Shugaba Buhari ya buƙaci majalisar ta amince da buƙatarsa ta samun rance daga kasuwar kuɗi ta cikin gida domin baiwa gwamnatinsa damar aiwatar da kasafin kuɗin shekara ta 2020. Najeriya dai ta samu wagegen gibi daga kuɗaɗen da take samu bayan farashin ɗanyen mai ya faɗi da kusan kashi 45 cikin 100. Faɗuwar farashin ɗanyen mai ya sa gwamnatin Najeriya ba za ta iya aiwatar da kasafin kuɗinta ba na shekarar 2020 ba tare da ta nemi taimako ba. Gwamnatin ta tsara kasafin ne kan dala 57 duk ganga kafin sake sauya hasashe zuwa dala 30 duk ganga. Yanzu kuma farashin ɗanyen mai ya faɗi zuwa dala 20 duk ganga a ranar Talata. Farashin man na ta faɗuwa ne sakamakon annobar cutar corona da take yi wa fannonin rayuwa daban-daban da suka haɗa da na tattalin arziki rugu-rugu.